الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا Lahadi 23 ga watan Ramadan, hijirar manzala 1446, daidai da 23 ga watan Mac, miladiya Annabi Isa 2025. Yau ma cikin taimakon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin karatun Alƙur'ani mai girma a wannan jami'i mai albarka, wanda za mu tashi aya ta 104 da izinin Allah a cikin Suratul Nisa. Bismillah.
Na'am, akwai tambaya.
Na'am.
Akwai wata bayar Allah da ake bin ta kafarar azumi da za ta yi 61. Shi ne take tambaya, take cewa malam, to idan za ta yi ramuwar, za ta yi su gaba ɗaya 61 a jere ne ko kuma za ta iya yi tana hutawa? Sannan tambayar ta biyu shine ta ce za ta iya yin wani azumin daga ciki, wani kuma ta ciyar? Wannan ita ce tambayar.
Ita kafara, kamar yadda aka sani, kafara ta azumi, idan mutum ya gangancin karya azumi na Ramadan da gangan ko ya ƙi da gangan, to zai kafara ta azumi guda 60, kuma a jere ake yin su, shaharaini mutatabi'aini, ba a yin fashi har sai an cika 60 gaba ɗaya. Sai dai idan wani uzuri ya gitta na rashin lafiya ko wani abu da ya zama dole ba makawa, wannan in ta yanke ta ci gaba daga baya, wannan ba laifi ba ne. Misali, mace tana cikin yi sai haida ta zo, to kaga haida uzuri ne, dole za ta yanke azumi, in ta yi tsarki sai ta ci gaba ta ɗora. Ko kuma tana cikin yi sai ta haihu, to shi ma wannan uzuri ne. Ko wata rashin lafiya da ya zama ba makawa, dole sai ta aje azumi. A taƙaice dai a jere ake yin shi. Abu na biyu kuma, ba za ta ce ta ciyar da rabi ta azumi rabi ba, sai dai ta ɗauki ɗaya, ko dai ta yi azumi gaba ɗaya ko kuma ta ciyar gaba ɗaya. Ciyar da mudu guda 60 ga mutum 60, kowa a bashi mudun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kafara. Sannan sai kuma ta rama azumi guda ɗaya. Shi wannan guda 60 ɗin shine kafara, wato an ladabtar da mutum kai ya ƙara yi nan gaba. Shi kuma guda ɗayan shine ramuwa, shine guda 61. Idan kuma ciyarwa ta yi, in ta ci da mudu 60 ga mutum 60, sai kuma ta rama azumi guda ɗaya insha Allah. Wannan shine, wallahu a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله.
Na'am.
ولا تكن للخائنين خصيما. واستغفروا الله إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Na'am.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول.
Na'am.
وكان الله بما يعملون محيطا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله Inna Allaha kana ghafuran rahima. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول وكان الله بما يعملون محيطا. Wannan aya ta sauka a sanadiyar wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da daga cikin masu ruwaya akwai wanda suka ce yana daga cikin munafukai. Idan aka ce wannan munafiki ne, to shi ma yana tare da sahabbai ne, ana yin sallah da shi, ana mu'amala komai da shi, amma a zuciyar shi ya ɓoye kafirci, yana tare da kafirai. Dama munafiki shine man zahara islam wa katama al-kufr, wanda ya bayyana da musulunci ya ɓoye kafirci a zuciyar shi. Don haka wannan kaɗa'an kafiri ne. Wasu kuma suka ce sahabi ne. To shi wannan dai kuma wane ne ya je wato ya yi sata a gidan wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama an ce shi tun a jahiliya gidansu suna cikin irin tsananin talauci, har kuma lokacin da musulunci ya zo suna cikin wannan talauci. Don haka ka san a rayuwa ba kowa ne yake iya haƙuri da talaucin shi ba, wani talaucin yakan ja shi zuwa ga sata ko aikata wasu miyagun ayyuka. Da haka sai je sata a wani gida. Abin da ya sato kuma shine ya sato bargo ko riga. To kuma na rigar da ya sato ko bargo akwai gari a ciki. Kamar da aka sani, Madina manyan abincinsu shine dabino da sha'ir. Shi kuma sha'ir wani abu ne ƙwaya kamar alkama da ake niƙa shi a gurasa da shi ko a yi tuwo ko a yi wani abu mai kama da haka. Na haka da ya ɗauko wannan kaya da gari a ciki, sai ya tafi da shi gidan wani Bayahude ya ba shi ajiya. Da ya ba shi ajiya sai ya tafi harkar shi. Da masu gida suka farka suka ga an satan musu riga da kuma gari a ciki. To duk inda yake tafiya garin yana tafiya yana zuba akan hanya. Kaga sawu ba zai ɓace ba. Na haka sai suka ringa bin sawun garin suka ga ya shiga gidan wannan Bayahuda. Da suka shiga suka samu wannan Bayahuda, sai Bayahuda ce ai wane ne ya kawo min ajiya. To na haka su kuma matsayin su na sahabbai sai suka ga cewa abin da ya kamata shine bari su je kawai su ce wannan Bayahudan shine ya sata, dan su kubatar da shi wancan dan uwan nasu, tunda suna ganin kamar shi musulmi ne. Da haka sai suka zo suka tabbatar cewa shine ya sata. Naka aga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallama shi kuma ka san baya yin abu sai abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. Da haka daga ƙarshe dai sai aka tabbatar da cewa shi wannan musulmi shine ya wannan satar. Ganin asirinsa ya tonu, shi ya sata, da shine ya hijira ya koma Makka, ya ridda ya bar musulunci. Da kuma abinka da mai hali baya fasa halinsa. Da ya je can Makan kuma bayan ya yi riddan ya koma musulunci, can ma sai ya je wani gida zai yi sata, ya je yin satar sai bango ne ko kuma sama rufi ya faɗo mishi ya mutu yana matsayin murtaddi, ya bar musulunci, Allah ya kiyaye. Abin da na ce ba munafiki ba ne, saboda inda munafiki ne ba za a ce yayi ridda ba. Tun dama shi munafiki baya cikin musulmi. To shi da aka zo gurin manzo Allah ke gaya mashi kaji kaji ga abin da ya faru. To shine Allah ya saukar da aya ya ce inna anzalna ilaykal kitaba. Musa Allah mu muka saukar da littafi a gare ka ya manzon Allah, shine alqur'ani. Wannan alqur'anin mun saukan maka litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci tsakanin mutane bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka, Allah ya sanar da kai a cikin alqur'ani. Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zama wato mai husuma ko mai jayayya ga waɗanda suke maha'inta. Allah ya kiyaye. Wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah cikin abin da kai nufin za ka yi. Inna Allah kana ghafuran, hakika Allah kasance mai gafara ne, rahiman mai jin kai ne. A wannan idan mun kula wato zai ƙara bayyana mana kullum kamar ne muke faɗa, sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba ne. Irin yadda ka san kowane mutum zai iya aikata saɓo ko aikata laifi, to su ma mutane ne kamar mu, sun samu daraja ne saboda abotarsu da manzon Allah. Sannan Allah ne ya zaɓe su ya haɗa su da manzon Allah, shi sa suka fi kowa imani, suka fi kowa daraja. Amma wannan ba yana nufin cewa sahabbai ma'asumai ba ne, Annabi Muhammadu shine ma'asumi. Da haka dan ka an ce sahabi kaza yayi sabo, Ko ya aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, to wannan ba hujja ce da zaka dinga zagin sahabbai ko kuma ka dinga aibata su ba. Domin ta a cikin sahabban manzon Allah, idan ba manta ba, akwai wanda an taɓa samun shi da shan giya, amma aka yi mishi hukunci ya ƙara komawa shan giya, aka ƙara mishi hukunci, har ma a ƙarshe wani ya faɗi baƙan magana a kan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce a'a, kada ku ƙara zagi ko la'antar wani, domin yana son Allah, yana son manzon Allah. Kaga wannan ya nuna mana cewa ashe sahabbai ba ma'asumai ba ne. In ka an ce sahabbai sun aikata kaza ba daidai ba, tsakanin mu da su shine yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Mu yi addu'a Allah ya gafarta mana su ma kuma Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mu dace. Amma dai mu dinga ƙoƙari muna kiyaye mutuncin su, saboda su ci albarkacin mai gidansu, mai gidanmu gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. Allah ya ce wala tujadil anil ladzina yaktanuna anfusahum. Ya Rasulullah, kada kai jayayya wato da wa'annan mutane da suke ha'intar kawunansu. Domin duk wanda yake ha'inci ko yake sata ko yake saɓan Allah, to kamar yana ha'intar kansa ne, domin duk abin da zai same shi na masifa ko na azaba, ko a nan duniya ko a lahira, ai kaga kansa abin zai koma, don haka kansa yake ha'inta. Idan mutum sata ya aka yanke masa hannu, to kaga wannan azabar da aka yi mishi kan wata koma, kan shi ta koma. Idan bai tuba ya mutu ya shiga azabar Allah, shi ma dai wannan saban da yayi kamar yana ha'inta kansa ne, domin ha'incin kansa yake komawa. Allah sai inna Allah la yuhibbu kulla khawanan. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala baya sakamako mai kyau ga dukkan wanda yake mai yawan ha'inci, sannan asiman mai yawan saban Allah. Allah zai mishi azaba, kuma Allah zai mishi gwargwadon abin da ya aikata, Allah zai saka mishi da shi. Allah ya ci gaba da cewa yastakhfuna minan nasi, suna neman ɓoyewa wato abin da suke aikatawa minan nasi daga mutane, amma wala yastakhfuna minallahi, ba sa iya ko kuma neman ɓoyewa wato daga Allah. Ma'ana duk abin da mutum zai yi na rashin gaskiya ko na saɓo, yana ƙoƙari kada mutane su gan shi ko kar su gane shi. To ya sani idan mutane ya ɓoye musu, to ba zai iya ɓoye wa Allah ba, wa huwa ma'ahum, domin Allah yana tare da su duk inda mutum yake. Kamar da Allah ya faɗa, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalik wala akthar illa huwa ma'ahum. Duk inda mutane suke, mutum biyu Allah ne na uku, idan mutum uku ne Allah ne na huɗu, in mutum huɗu ne Allah ne na biyar, ko sun wuce haka ko sun yi ƙasa da haka, to duk inda kake dai Allah yana tare da kai. Naka duk abin da za ka yi don ka ɓoye wa mutane ka cutar da su, to ka sani ba za ka ɓoye wa Allah ba. Zai bayyana ma la yarda min alqawl, yayin da suke ɓoye abin da ba su yarda da shi ba daga cikin maganganunsu. Wa kana Allahu, hakika Allah ya kasance muhidan, mai kewaye komai ne a sani, komai da ake aikatawa ya sani. Allah tabaraka ta'ala kuma yana sakayya bima ya amaluna, da dukkanin abin da suke aikatawa. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Na'am.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Wa man yaksib khadi'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ha antum ha'ula'i, ku ɗin nan, ha'ula'i wa'annan, jadaltum anhum fil hayatid dunya, kuna jayayya game da su akan wannan al'amari da ya faru fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati, duk wanda yake jayayya wato game da su a gurin Allah ranar kiyama, amman yakunu alaihim wakila, idan Allah ya tashi yana azabtar da shi, shi wane ne zai kasance wakila, wakilinsa, ko kuma wanda zai jibinci lamarinsa, ko wanda zai kare shi daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai mishi azaba? Ai ma'ana babu wanda ya isa ya hana Allah hukunta dukkanin wanda ya saba mishi ranar alkiyama. Wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan zunubi, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, ya aikata wani mummunan zunubi, summa yastaghfirullah, sannan ya nemi gafara Allah, to ya sani yajidillaha ghafuran, zai samu Allah mai yawan gafara, rahiman, sannan kuma Allah mai jin kai wato ainihin ga bayinsa. Wa man yakasib isman, duk wanda ya aikata zunubi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, kaɗai dai wannan haƙiƙa ya aikata wannan zunubin ne dan kansa. Ma'ana idan mutum ya aikata zunubi, to sakamakon wannan zunubin zai faɗa kansa ne. Imma Allah ya jarabci mutum tun a duniya sakamakon wannan zunubin da ya yi, imma kuma Allah ya jinkirta mashi sai a lahira Allah ya azabtar da shi. Don haka dai duk wanda ya aikata wani abu mummuna na zunubi, to kansa ya aikatawa. Fa inna ma yaksubu ala nafsi wa kana Allahu aliman, hakika Allah ya kasance masani ne, hakiman, sannan mai hikima ne a cikin dukkanin bayinsa, sannan a cikin hukuncinsa da abin da ke aikatawa akwai hikima a ciki. Wa man yaksib khadi'atan, duk wanda ya aikata ƙaramin zunubi, au isman, ko kuma ya aikata babban zunubi, summa yarmi bihi bari'an, sannan kuma ya watsi da wannan zunubin yana mai kuɓuta daga gare shi, faqad ihtamala buhutan, haƙiƙa ya ɗauki wani babban zunubi, wa isman, da kuma zunubi mubinan mai girma. Buhutanan zunubi ne wanda yake babba gagarumi, isman shi ma zunubi ne, amma shi buhutan yana da alaƙa da abin da ka aikata wa wani bawa. Misali kamar kawo mutum ƙage ko sharri, to kaga wannan ba haƙƙin Allah ne kaɗai a cikin wannan aikin da ka aikata ga wani ba, ko ka saci kayan wani, to duka wannan zai zama cikin buhutan. Isman kuma shine zunubin da ka aikata tsakaninka da Allah, wannan Allah ya so sai ya yafe maka. Na haka duk wanda ya aikata zunubi ƙarami ko babba, sannan kuma ya ci gaba da aikatawa bai kuɓuta ya daina ba, wannan ya ɗauka wa kansa wani zunubi mai girma kuma bayyananne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka mashi gwargwadon abin da ya yi. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce me?
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum wa an yudilluk wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yudurrunaka min shay wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin wa ma'rufin aw islahin bainan nas.
Wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nutihi ajran azima. Allah ya ci gaba da cewa walaula fadlullahi alaikum, ba dan falala Allah da yayi a gare ku ba ya ku musulmi al'ummar Annabi Muhammadu, wa rahamatuhu, da kuma rahamarsa da yayi ya kiyaye ku. Wannan Allah yana magana da manzon Allah ne. Sai ce la hamma ta'ifatin minhum an yudilluka, da wasu jama'a daga cikin su sun himmatu domin su kautar da kai daga barin yin hukunci akan gaskiya na yadda Allah ya ce litahkuma bainan nasi bima arekallah. To falala Allah da rahamarsa da yayi ya kare ka ya kiyaye ka, to shi yasa ba za su iya kautar da kai daga kan gaskiya ba. Wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za su iya batarwa ba sai dai su batar da kawunan su. Wa ma yadurrunaka min shay, ba za su cutar da kai da komai ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da alqur'ani a gare ka ya manzon Allah, wal hikimata, da hikimomi da Allah ya nuna maka wanda kake bayanin alqur'ani filla filla dalla dalla. Abinda aka kasa ganewa a qur'ani to kai kuma sai kai bayani sai mutane su fahimta. Sannan wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya ce ya sanar da kai abin da ka kasance da baka sani ba na daga hukunce hukunce da abubuwa na magayyibat, abin da ba a yi shi a gabanka ba, ba a zamaninka ba, amma Allah ya kawo maka shi kuma Allah ya sanar da kai. Wa kana fadlullahi alayka azima, haƙiƙa falala Allah a gare ka ya rasulullahi falala ce wadda take mai girma. Wannan aya idan muka duba za mu ga ta nuna cewa dukkanin wani ilimi Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, abin da duk ka kasance baka sani ba to an sanar da kai ya rasulullah. Shi yasa za mu ga annabi abin da yake faɗa da ka ji ka san wani abu ne wanda yake daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka faɗa za mu ga duk annabawa Allah ya taƙaita iliminsu akan wasu abubuwa. Misali Annabi Adamu Allah ya taƙaita iliminsa akan al'asma, sunayen abubuwa kawai aka sanar da shi. Wa allama Adam al'asma'a kullaha. Annabi Dawuda Allah ce wa allamnahu sana'ata, wannan sana'a kira wannan abin aka san da shi, iya iliminsa kenan. Idan muka duba Annabi Sulaimanu da ɗansa Annabi Dawuda ya ce ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat ɗayr, an sanar da mu furucin tsuntsu, yadda tsuntsu ya magana muna ganewa mu fassara. To kaga kowanne Allah ya faɗi iya abin da Allah ya sanar da shi. Amma da aka zo gurin manzo Allah sai ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, duk abin da baka sani ba kawai Allah ya sanar da kai yanzu. Wa kana fadlullahi alayka azima, fa Allah mai girma ce a gare ka ya rasulullah. Allah ce la khaira fi kasirin min najwahum, babu alkhairi a cikin da yawa daga gana wasu munajati da suke yi, to babu alkhairi a cikin mafi yawan munajatin da suke yi. Amma akwai wanda take da alkhairi, shine Allah ya istisna ya ce illa man amara bi sadaqatin, sai dai ganawar da aka haɗu ake umarni da yin sadaka, aw ma'arufin, ko kuma aikin alkhairi. Yadda kaga mutane sun haɗu mutum biyu uku ana mitin ko ana shawara ko ana kuskus, to mutuƙar ba ana yin umarni da sadaka ba ne ko ana tsara yadda za a taimaki mutane ko ana tsara yadda za a aikata wani alkhairi, to Allah ya ce babu alkhairi a cikin ganawarsu, au islahin bainan nas, ko kuma wato gyara a tsakanin mutane. Wane da wane ba sa shiri a shiga a gyara su, su wane da su wane suna cikin matsala a shiga a taimake su. To Allah ya ce in dai ba wannan ba to duk wata ganawa to babu alkhairi a cikin ta. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan ganawa ta wato umarni da sadaka ko aikin alkhairi ko gyara tsakanin mutane, in ya aikata wannan ibtigha'a mardatillahi, dan neman yardar Allah ba dan wani wato al'amari na duniya ba, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah Tabaraka wa ta'ala ce da sannu za mu bashi lada mai girma a gurin inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Naka duk wata ganawa da zaka ga mutane suna yi ana mitin mitin, to in dai ba mitin ne da ake kulla alkhairi ba, to ka yi ƙoƙari kada ka shiga wannan mitin ɗin. Wannan yana nuna mana duk wata majalisa da kasan majalisa ce ta hira, in dai wannan majalisar ba aikin alkhairi ake kullawa ba, to ƙoƙari ka nisanci wannan majalisar. Sai dai in majalisa ce da ake ƙoƙarin aikata alkhairi ko kuma ake aikata wani abu ko kuma ake kulla wasu abubuwa da za su kawo ci gaba A wata a cikin unguwa ko a cikin gari. Amma in ba wannan ba, da yawa kamar da Allah ya faɗa, la khaira fi kasirin, da yawa in ka bincika za ga ba alkhairi ake kullawa ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani da zaman kan titi ko kan hanya ko zaman majalisa, mutukar ba za a iya kiyaye haƙƙin hanya ba. Domin da yawa wanda suke zaman majalisa, suke wannan ganawa, ake mitin mitin, za ka ga wani lokacin in wancan ya wuce a yi da shi, in waccan ta wuce a yi da ita, in wannan ya wuce a yi mishi ƙage, a yi mishi ƙazafi. To Allah ce duk ba alkhairi a cikin wannan. Amma duk majalisar da za a zauna kullum ana aikata alkhairi ko ana ƙulla alkhairi ko ana mitin akan abin da zai kawo ci gaba, to wannan Allah ce duk wanda ya aikata wannan dan neman yardar Allah, to lallai Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi mai girma. Na haka kenan ya rage namu mu zaɓa, ko dai mu dinga zuwa majalisu na alkhairi ko kuma mu bari gaba ɗaya. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake nuna mana. Allah ba mu dacewa. Sai Allah ya ce mi.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولي ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah, ya saba wa manzon Allah a cikin abin da annabi ya zo da shi na gaskiya daga Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan da shari'a ta bayyana a gare shi, ga ainihin komai nan a bayyane, Allah ya kawo manzon Allah alqur'ani, komai gashi nan warawara, sannan mutum yana ji yana gani ya saba wa manzon Allah, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sannan ya bi wata hanya ba hanyar muminai ba. Ashe kenan sabilil mu'minina, su muminai suna da wata hanya tasu. Wata hanya ce ta muminai? Ita ce hanyar manzon Allah. A wannan aya ta nuna cewa wato lallai muminai idan suka haɗu akan wani abu na alkhairi, to wannan hanya tasu ta zama hanya ta gaskiya. Ma'ana shine mai tafsir ya ce ai ɗariƙihim allazi hum alaihi min addini, wato hanyar su wadda suke kai na addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi yana cewa la tajtami ummati ala dalalatin, al'umma ta ba ta haɗuwa akan ɓata. Naka da abin da kaga al'umman musulmi muminai sun haɗu akan wannan abin mai kyau ne, to lallai wannan abin mai kyau ɗin ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana ganewa. Shi yasa wannan ƙalubale ne ko kuma wannan raddi ne ga wanda za su kalli wasu jama'a su ce musu wannan jama'ar halakakku ne ko ɓatattu ne ko ƴan bid'a ne ko ƴan kaza, su dinga sa masu sunan da suka ga dama. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ce sabilil mu'minina, wanda ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba. Ashe mu'minai suna da wata hanya. Sannan annabi ya ce al'umma ta ba ta haɗuwa akan ɓata. Ba yanda za ga al'umma jama'a sun haɗu da yawa akan fahimtar wani abu, sai wannan abin alkhairi ne, wannan abin abu ne mai kyau, kuma ka ce kai kuma a gurinka ba mai kyau ba ne. Idan kuma ka tafi akan wannan, to a kwana a tashi wata ran sai ka zo da kanka ka tsare ta kanka da kanka. Misali yanzu mutanen da suka haɗu a duniya Suke taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama don tunawa da zagayowar ranar haihuwar shi. Idan ka ƙirga ƙasashen duniya don su ƙara yin imani domin ya ɓatar da su, shine shaytanan marida. Allah ce la'anahu Allah, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya kiyaye mu. Ma'ana Allah ya tsine musu, ya nisanta shi daga rahamarsa. A shi shaiɗan kenan. Wa qala, domin shi shaiɗan da Allah ya ce, wato Allah ya nisanta shi daga rahamarsa, ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda, lalle haƙiƙa zan riƙa daga bayinka wani rabo mai yawa, zan yanka, zan je batar da su. Kamar da wata ayar yake cewa la ahtani kanna zuriyatahu illa qalila. Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittabaka min al-ghawi. Bayina na ƙwarai baka isa kai komai da su ba, Allah ka sa muna cikin su. Da haka kai ƙoƙari ya zama kaya ki shedan, kamar da Allah ya ce ya ayyuhan ina cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Naka wajibi ne lalle mutum ya san shaidan makiyinsa ne. Duk abin da zai ja ka zuwa ga bata ga hanyar shaidan, to ƙoƙari ka nisanci wannan abin. Allah ya sa mu dace. Dan haka Allah ya la'anci shaidan kuma Allah ya nisanta shi daga rahamarsa. Duk wanda kuma ya bi shaidan, to shi ma zai shiga cikin la'ana kuma zai nisa daga rahamar Allah. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce mai
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأويهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amrannahum fala yubtikunna adana lan'am wala amrannahum fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ulaika ma'awahum jahannam wa la yajiduna anha mahisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani akan shaiɗan, ya nisanta shi daga rahamarsa. Sannan shaiɗan ya alƙawarin sai ya ɗebi wasu daga cikin bayin Allah su ma ya ɓatar da su. Daga cikin alƙawarin da yayi yake cewa wala udillannahum, lalle sai na ɓatar da su daga barin gaskiya. Dan haka shaiɗan wato ba wai shi kaɗai yake aiki ba, yana da waliyai. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaiɗan yana da wata hikima. A duk lokacin da ya ƙoƙarin ya ja ka zuwa ga aikata alkhairi, ka zama mai yawan ibada, mai yawan sallah, mai yawan zikirin Allah, ka fi ƙarfinsa, to idan ya ga ka fi ƙarfinsa sai ya delegating wani abokinka, sai abokinka ya zo, domin abokinka ɗan uwanka ne mutum. To sai ya zama yana kwaɗaita maka, yana jan ka a jiki, ƙila maka kyauta, ya za ka je gidan kallo ko ka je gidan wato karuwai ko ka je wajen saɓon Allah, har ma ya ringa biya maka kuɗin shaye-shaye. To shi wannan mutumin da ya ja ka shi ma shaiɗan ne, domin wakilin shaiɗan ne. To shi sa ba wai shaiɗan kaɗai wancan na aljani ba, a'a, akwai mutane shaiɗanu. Duk wanda zai ja ka zuwa saɓon Allah, to ya shi ma zama wakilin shaiɗan. Allah ya ce, shaiɗan ya ce lallai zai ɓatar da mutane daga barin hanyar Allah. Wala umanniyannahum, sannan zai ringa sa musu buri a zuciya. Kullum idan ba ka da buri, ai za ka yi kaza, za ka aikata kaza, za ka aikata kaza. Idan buri ya maka yawa, to daga nan sai kuma ka fara tunanin yadda za ka samu kuɗin, ko ta tsiya ko ta arziki, ko ta halal ko ta haram. Sannan ka dinga jin cewa ai kawai, ai ba yau ba, ai mutuwa ba yanzu ba, ai kawai a ci duniya da tsinke. Ba haka ake cewa ba? Sai ana cikin cin da tsinken kuma rif sai ka ji ka ana man rabuka, ka faɗa kabari. Allah ya kiyaye. To duka wannan burin shaiɗan shi yake cusa wa mutum bai sani ba. Allah ce wala amuran lahum fala yabtikuna azana lana ami. Sannan zan ringa umartar su su ringa yanke kunnuwan dabbobi, domin daga cikin abin da suka ringa yi mushrikai da kafirai, Suna yanke kunnuwan dabbobi, wato da niyyar su yi musu wata alama, waɗanda za su je su yanka su a gurin gumaka da kuma waɗanda ba za su yanka ba. Allah ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Lalle zan dinga umartar su su ringa canza halittar Allah ko kuma su ringa canza addinin Allah. Daga cikin irin abin da shaiɗan yake yi shine Allah ya maka halitta ka canza ta. Misali yanzu kana baƙi ɗan Afirka, shikenan sai ka zo ka tara gashi ka ringa ƙuƙƙulle shi kana cibir cibir da shi, dole sai ka yi koyi da irin kan kafirai, musamman masu yin irin gashi na yan bal, gan shi da ake cewa ko aka canza halittar Allah ne. Ko Allah ya yi ka baƙi ƙirin, ko Allah ya yi ka baƙi ƙirin, ki je ki ringa shafa mai ke, dole sai kin zama fara. Sai kin zama farar, kin yi aure, mijinki yana baki abinci ba zai iya baki kuɗin mai ba. Shekara ɗaya biyu kin haihu a ga kin dawo baƙa ƙirin, wani ma ya ringa tunanin kamar canza mishi ke aka yi. Ko kuma ki je kina ƙarin gashi, ko ki je kina duk wani abu da zaka canza halittar Allah, to shedan ne yayi alƙawari lalle sai ya nuna wa mutane wannan. Dan haka haramun ne. Ƴan uwa, ki tsaya inda Allah yake. Yau ku lalacewa ta kai hatta maza wasu ma suna bleaching. Mana shashin kana namiji ka nemi kuɗi shine bleaching ɗinka kawai. In ka da kuɗi wallahi mata sai ka zaɓa. Idan mata sun yi bleaching sai kai musu uzuri. Tunda mazan ne yanzu sun zama sai a hankali, kowa sai fara, kowa sai fara. Wani ma yana cewa wai fara ko mai ya ce. Allah ya kiyaye. Don haka a taƙaice canza halittar Allah a harkar shedan ce, shedan ne ya alƙawarin zai sa mutane su ringa, da haka Allah ya kiyaye. Allah ya ce wa man yattakhidhu shaytana waliyan min dunillahi. Duk wanda ya riki shedan a matsayin masoyinsa ba Allah ba, faqad khasira khusranan mubina. Haƙiƙa yayi asara, asara kuma bayyaniya. Domin wannan asara zai ganta ƙiri-ƙiri a duniya, a lahira kuma zai ganta wato a bayyane. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim. Shedan yana wato yi wa mutane alƙawari, ba wai gaya maka zai a bakinka ba, a'a, zai ringa raya maka a zuciyarka ne. Ai ka ta aikata kaza, ka je kai kaza, ka je kai kaza. A rayuwarka sai ka je kai baka sa mutuwa ma a cikin layinka. Ita kuma mutuwa ya kamata a ce ɗan adam kullum ya ringa lissafa kanshi a cikin mataccu. Domin annabi ya ce uzkuru hadiman lazzat, ku ringa tuna mai rusa jin daɗi. Sahabbai suka ce wa ma hadiman lazzat ya rasulullah, menene abin da yake rusa jin daɗi ya manzo Allah? Sai ce almaut, mutuwa. Idan mutum yana tuna mutuwa kullum to ba zai saki jiki ya ringa aikata abin da ba daidai ba. Ina fata ana ganewa. To amma shi din zai ringa sa maka a ranka ai cewa ai ina ai mutuwa ba yanzu ba, shekara ka nawa yanzu a duniya, ga babanka na ma shekarar shi wajen 50, ga kakanka na ma bai mutu ba. To duk shi ne ke raya maka wannan, kakka aminta da wannan. Mutuwa ba ruwanta da tsufa, ba ruwanta da yarinta. Wanda yake ciki ya mutu, jariri ya mutu, tsoho ya mutu, saurayi, budurwa ya mutu, saboda mutuwa babu ruwanta da kowa. Dan haka ya'iduhum wa yumannihim, yana alƙawartan musu tsawon rai, ka ringa ji ai ba yanzu ba. Sannan ya ringa sa maka buri, kullum zan yi kaza, zan gina kaza, zan sai mota, zan yi waye, kai ta buri iri iri. Daga nan kuma sai ka fara kauce hanya don ka cika wannan burin naka. Allah ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ba abin da shaytan yake wa mutane alƙawari yake sanya masa a cikin zuciyarsu sai rudi. Domin ita kanta duniya gaba ɗaya rudi ce. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Haka Allah ya gaya mana. Duniya gaba ɗaya rudi ce. Idan ka ce ba rudi ba ce, ka tsaya ka auna ina kakanka, ina baban kakanka. Yanzu a nan ɗaiɗaiku ne wanda suka san baban kakansu. Kuma kai nazari da kanka, da ka taso kana ƙarami, mutum nawa ne abokanka kuka taso suka mutu suka baka? Mutum nawa ne ka taso a gabanka aka haife su suka mutu? Duk wanda ya kamata ka ringa nazari. Allah ya haka ne dan mutum ya ringa izina, yana gane rayuwa kuma yana ƙoƙarin aikin alkhairi. Don haka abin da ake so shine ita mutuwa tunda ba ta da makawa, abin da ya kamata shine kai tattali, kai tanadi na me za ka samu na sakamako mai kyau idan ka koma ga Allah. Allah ya ce shedan ba abin da yake nuna musu sai rudi. Ula'ika ma'awahum jahannam. Waɗannan masu bin shedan din makomarsu shine wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Wala yajiduna anha mahisa, ba su da wani mabauɗa, ba su da matsira in dai ba wannan jahannama ba, domin Allah nan ya tanadan musu, nan zai kai su saboda sun bi hanyar shedan. Allah ya gaya mana inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwa Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan maƙiyi ne a gare ku, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi, domin shaytan yana kiran jama'arsa ba ne ba don komai ba, kawai sai dan su zamo ƴan wutar sa'ira. Allah ya kiyaye. Sannan Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ran alƙiyama shaytan halatta zai yi. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum fala talumuni wa lumu anfusakum. Shaytan zai wa ƴan wuta lakca ranar alƙiyama. Allah ya muku alƙawari ku bi shi, zai sa ku aljanna, zai yi kaza, zai yi kaza. Dan haka ne kuma na zo ne muku ruɗi ga abin da za ku yi, ga abin da za ku kuka bi. Sai fala talumuni wa lumu anfusakum, daga yau kada ku zarge ni, ku zargi kanku. Ma annabi musriki kuma ma anti musriki, ba za ku taimake ni ba, zan taimake ku ba. Yace inni kafartu ma asharaktumuni min qabl, domin ya ce shi dama ya kafirce tuntuni, ya kafirce wa Allah. To kaga tunda Allah ya bayyana mana ga abin da zai faru, me ya kamata ni? Allah ya bayyana mana komai ko? To me ya kamata tun a nan sai ka ɗauki mataki. Allah ya kiyaye, amma fa baya yiwa ɗaukar matakin sai da taimakon Allah, sai da roƙon Allah, sai da kamun kafa da manzon Allah. Allah ya tsare mu. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Alhamdulillah. To kaga ina sai ya tsaya ko? Ai ba tsaya inda ake magana shedan ba. Gara mu tsaya wajen inda imani imani yake. Allah ce wallazina amanu wa amilus salihati, wayanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, ma'ana suka yi aiki da Alqur'ani. Allah ka sa mu ne. Allah ce sanudkhiluhum jannatin, lalle za mu shigar da su aljannati, aljannatu tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta har abada, khuludin bila mautin. Wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man asdaqu minallahi qila, babu wani wanda yake mafi gaskiyar magana daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka duk wanda yake son aljanna to ya ƙoƙari ya zama ya tsaya akan hanyar Allah, akan hanyar manzon Allah. Wanda kuma ya ƙi bin hanyar Allah da manzon Allah, to lallai kada ya ringa sa kanshi a cikin wanda za su shiga aljanna. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.